Minal Walamin, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Minal Walamin. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda an kai lefe na gani na faɗa. Bot dangin Nusaiba da Hafiza sun jinjina dukiya irin na su babba ba kaɗan ba, don kuwa kaya tsadaddu aka zuba a cikin kayan lefe ɗin. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata anti, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Timetable na exam ɗin su Al'amin ya fito, ya yi daidai da bikin su Mubarak. Dafe kai yayi ganin timetable ya furta, "Ya salam, me ya faru?" Fad ya tambaya. Yayi shiru, idan yana ɓaci rai baya son yayi magana. Haka ya koma gida rai a ɓace, duka plans ɗin shi na zuwa Najeriya ya riga da ya ruguje, ba zai ga Minal ɗinsa da umminsa ba. Bai san ya Minal za ta ji barshin zuwansa. Throughout ranar bai fito ko ɗaki ba. Ya ce ma anti kansa ke ciwo, abinci da ta kawo mishi ma ko buɗewa bai yi ba. Ya cire damuwar rashin zuwansa Najeriya, ya yi facing ɗin karatunsa kawai. Littafi ne a gaban shi yana karatu in a quiet place. Al'amin ko kuma mu ce ɗan boko, all the time karatu. Fadi ya faɗa yana ƙarasowa wurin shi. "Ina da buri sosai a rayuwata, Fad." "Me burinka?" "I want to become a billionaire. Sunana ya shahara a faɗin Najeriya. Ina so na mawa ƙanwata gatan da babu wani yaya da ya taɓa yi mawa ƙanwarsa irin ta." Ya jinjina kai ya ce, "Allah ya cika maka wannan buri naka, Al'amin." "Amin. Amma baka da burin aure kuma?" "A yanzu babu aure a tsarina. Har yau ban ci karo da irin matar da nake so ba. Duk matan da ke cikin makarantar nan." Dariya ya bashi ya ce, Mace mai class nake so, wacce ta amsa sunanta mace." "To Allah ya baka. Mu kam za mu nemi daidai mu mu lallaba." Yayi smiling. Farda ta yi murna sosai da exams ya zo daidai da tafiyar Alamin. Tana tafiya kamar an ce kalli gefe. Ta ga wani na ƙoƙarin sa zai zare wallet a aljihun wandon Al'amin. Ihu ta buga ta ce, "Thief!" Mutane wurin suka ankara da shi yana ƙoƙarin guduwa suka kama shi. Al'amin ya bi ta da kallo, ta yi kamar ma ba ita ce ta ihun ba. Tana shirin wucewa ya sha gabanta. Kanta na sunkuya ƙasa, zuciyarta na harbawa. Ga ƙamshin turaren shi da ke hargitsa mata lissafi. Tana jin kamar ta tsuguna ta roƙe shi ko ta rage wani raɗaɗi. Sorry da thank you su ne kawai kalmomi da yake iya ambata. A hankali ya furta mata, "Allah ya biya ki." Murya a sanye ta ce, "Amin." Ta raba ta gefen shi ta wuce. "She is decent," ya furta a fili. ‘Yan uwa na nesa da kusa na ta zuwa, gobe za a fara biki. Minal na ta ɗokin ganin yayanta. Yau su Daddy za su zo, not knowing in ba da Lamin ba. Da kanta ta gyara ɗaki, ta killace komai a muhallinsa. Ta san komai nashi tsaf ne. Turare ɗakin ta yi amfani da turaruka masu ƙamshi na duta masu daɗi ta turare ɗakunan. Salon suka tafi da Afra, daga can suka wuce gidan ƙunshi, ba su dawo ba sai dare. Gashi Minal ta sha gyara, sai ƙyalli yake zubowa a gadon bayanta tamkar wata 'yar Indiya. Hannunta da ƙafa sun sha ƙunshi ja da baƙi, ta yi kyau masha Allah. Harabar gidan cike yake da mutane wanda duk samarin gida ne da abokansu. Mayafinta ta datse a ƙofar mota, gashinta ya bayyana, ta juya tana ƙoƙarin zare gyalen. Idon Khalil da ke jikin jinginin mota ya sauko akan gashi. Masha Allah, shine abun da ya furta. "Mu tafi ko?" cewar Anti Hafsa, ƙanwar mamansu. Ya juyo ba tare da ya ga fuskar mai gashin ba. "Har kun gama?" "Eh, dama ba daɗewa za mu yi ba. Kwatancen gidan amarya da za mu je jere na zo su mu. Na yi ta kiran wayar mami ma bata ɗaga ba, ta ummi kuma ta a kashe na samu. Dama ba ku san gidan ba? Karime kaɗai ma ita ce ta san gidan, wai kuma ma ba za ta je ba. Kuma ko ta je ma ba za ta gane ba. Kai Anti Karime kamar tsohuwa ita haka take dama, duk lokacin da aka yi abu da ita sai ka ji ta ce ta manta. Kai ma ka faɗa kam, domin haka al'amarin ta yake." Minal burinta ta shiga cikin gida ta yi ido da Yalamin. Anti Saratu ta gani da gudu ta rungumo ta ce, "Ina Yalamin?" "Yana London." "Kai anti, bana son wasa. Au, dama bai gaya miki ba tare za mu zo ba? Exam suke ai." Durƙushewa ta a nan ta fashe da kuka. Wani irin sakarci ne wannan? Minal, kin girma fa. Ya kamata ki sani kin girma. Ummi ta faɗa cike da faɗa. Ki haƙuri Minal. Da ya gama jarabawa zai zo. Anti ta faɗa cikin lallashi. Kada ma ta haƙura. Yarinya tana girma tana mayar da kanta wata sakarya kamar wanda bata da hankali, kamar shashasha.
An ce miki a shekarunkin nan komai ne zaki iya yi? A nan ta yadda mayafinta da jakanta kawai, ta tashi tana kumbura baki ta hau sama. Kuka ta sha a ɗaki har da sun birgima, sai da ta yi kukanta mai isar ta kannan ta jawo waya ta kira Lamin. Ganin kiranta a gabansa ya faɗi, ya san bata gan shi ba. Yana ɗauka ta sake fashe mishi da kuka. A duburburce ce, "Sorry little sister, dan Allah ki daina kuka, kin ji?" Ƙoƙarin tsayar da kukan nata ta kasa. Tana so ta yi amma ta gagara. Ya shiga lallashinta sai da ya tabbatar da ta yi shiru sannan ya kashe wayar. Ya dafe kai ya ce, "Ƙanwa rigima." Zanen da yake ya kasa ci gaba. Ya ajiye kuma ɗaukan karatun Alƙur'ani zai rage mishi wannan damuwa da yake yi. Washe gari kowa ya ci kwalliya, ya ƙura ya iya kwalliya irin na ƙure a daka, banda Minal, tana ɗaki ko fitowa ma bata samu ta yi ba. Afra ta zo gidan, babu irin knocking da bata yi ba. Minal ta yi banza da ita, ta ƙi buɗe ƙofa. Ta sanar da Ummi, ta ce ta ƙyale ta, za ta gaji ta fito don kanta. Afra ta ce to. Jiki a sanye, rai a ɓace, bata ji daɗin hakan da ya kasance ba. ‘Yan uwa kowa na tambaya ina Minal. Anti ma ta yi ta dubawa bata ganta ba. Ta tambayi Afra, ta sanar da ita tana ɗaki ta ƙi buɗewa. "Minal, buɗe ɗakin, yayanki na son magana da ke," anti ta faɗa. Ta yi shiru. Jin muryar Lamin na cewa, "Ki buɗe, little sister." Anti kiran shi ta yi a waya ta sanar da shi. Da sauri ta taso ta buɗe. Ta karɓi wayar hannun anti. "Haba little sister, kina so na kasa karatun exam ɗin ne ko? Har ma na faɗi jarabawa?" Ta yi saurin cewa, "A'a, a'a," tana girgiza kai kamar ma yana gabanta. "Idan ba kya son haka, ki tashi ki shirya ki saki jikinki, kin ji? Ana gama exams zan zo." To ya yara. Ka yi karatu sosai, ka ji?" "Zan yi." "Tashi ki shirya. Make sure ki fi kowa kyau a bikin nan." Ta sha dariya da faɗin. A haka dai suka dinga yin taɗin su cikin nishaɗi, domin a halin da suke ciki duk lokacin da suka haɗu da juna tamkar sabuwar haɗuwa, haka abun yake kasance musu. Anti ta ce, "Minal ɗin Lamin shi kaɗai ke iyawa da ke." Ta yi dariya. Cikin awa guda ta shirya, light makeup ta yi. Sai ranar dinner za ta yi heavy makeup. Ta yi kyau sosai cikin atamfarta ta anko wacce aka yi mata gown da ita. Afra ta kalle ta ta ce, "Kin yi kyau sosai. Thank you." Ta miƙa mata waya. Snap ne ta tura ma ya Lamin bayan ta ɗauki hotuna masu kyau. Aƙalla ta yi mata guda 10, ta yi mishi sending baya a online. Harabar gidansu suka fita, motoci sun fara tafiya wurin event, wato kamun da za a yi. Habib sakin baki yayi yana kallon Minal har suka ƙaraso wurin motan shi. "Ya Habib, ina wuni?" Suka da baki. "My one, kin yi kyau sosai." Ta yi murmushi ta ce, "Thank you." Shi ya buɗe mata gaban mota ta shiga, Afra ta shiga baya, ya ja su zuwa wajen wannan inda za a yi wannan taro na biki ɗin. Ya dawo gida so taya. Exam na ranar ya canza mishi brain ba kaɗan ba, domin ya bashi mamaki. Ya yi heavy shower, ya ci abinci, ya bi lafiyar gado domin ya huta. Wayar shi ya jawo, ya kunna da data. Email suka shigo, message ɗinta ya fara buɗewa, bai san lokacin da ya tashi zaune ba. "My little sister is looking so take away," ya furta a fili, ya sumbaci hoton. Numbanta ya yi dialing a lokacin, har ta tsinke bata ɗaga ba. Hakan ya tabbatar mishi suna can wurin biki. "Allah ya tsare mun ke ƙanwata da sharrin samarin zamani," ya furta haka a bayyane, wanda duk wanda yake wurin dole ya ji abin da ya furta. Kamu ya yi kyau sosai, an ci an sha an ƙoshi, an yi rawa da hotuna, kowa ya watse. Minal ta dawo gida a gajiye, bata bi ta kan wayarta ba, ruwa ta watsa ta yi sallah, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. The next day, ranar Alhamis, aka yi walima. Minal ta yi shiri cikin lifaya, gashinta ya kwanto har gadon baya. Ta yi kyau ba kaɗan ba, ta yi pictures ta tura ma Lamin. Tana turawa yana buɗewa yana yaba kyawunta, ya yi dialing number ta, ringing ɗaya ta ɗauka. "My little sister, kai kin yi kyau, sai ki rikita mutanen wurin aiko. Kai yaya na, Allah kuwa sosai fa kika yi kyau." Ta yi dariya. "Ki kular min da kanki, kin ji?" "Tom yaya, Allah ya tsare ki." "Amin. Ki gaishe da su Ummi, za su ci." Wata arniyar riga ce a jikinta da ke bayyane da duka sirran jikinta. Rigar iya gwiwa ce, ta yi crossing legs tana busar sigari. Laila kenan. Matashin saurayi ne ya shigo ɗakin ya nufo ta, ta dakatar da shi da hannu. "I'm not in the mood," ta faɗa tana hura iskar sigari. Fita ya rai a ɓace, ya san matsalar ta na da nasaba da Al'amin, yana jin haushin shi sosai saboda yadda Laila ke son shi matuƙa. "Ya kamata ki manta da wanda baya son ki fa, ki amshi mai son ki," Nancy ta faɗa. "Ba zan taɓa mantawa da Al'amin ba, son shi ya mun mugun kamo.
A cire so a gefe, ko don cin mutuncin da ya mun ba zan manta da shi ba, sai na ɗauki fansa. Ta faɗa tana huro wannan sigari da ta shaƙa a cikin bakinta, tana huro shi zuwa waje. Su Minal na shirin dinner. Wani danƙararren lace red and black mai tsada da ya sha haɗaɗɗen ɗinki ta saka. Mai makeup har gida ta zo ta mata, ta ɗaura mata head. Tsayawa bayyana muku irin kyawun da ta yi ƙauyanci ne. Kyau sosai ta yi ba na wasa ba, domin in na ce zan zayyano muku kuma kun san me za ku ce. Kowa ya ganta sai ya ce, "Wow, masha Allah." Habib kam sakin baki yayi tamkar wani dolo kawai yana kallon ta. A ran shi yana hango ba ƙaramar budurwa za a yi a nan gaba ba. Tun a yanzu hips sun fara fito mata, masha Allah tabarakallah. Hall na dinner ya ƙawatu, yayi kyau ba kaɗan ba. Amarya Nusaiba da Hafiz duk sai da oke da Hafiza duk sai da ma suka yaba kyawun Minal ba kaɗan ba. "Wow, guy ɗin can ya haɗu. Oh my God, so handsome." Na ji wasu group na 'yan mata suna faɗa. Na ɗaga kaina don ganin wani guy ne wannan wanda suke magana a kansa. Sanye yake da farar shaddawa gambari ɗinkin tazarce. Ya ɗan tara gashi, sanye da hula fara mai ratsin baƙi. Hannun shi ɗaure da agogo baƙi Rolex. Ƙafar shi sanye da takalmi baƙi koba ne na kamfanin Mista. Fari ne sosai, kyakkyawa mai cikar hibba. Ibrahim Khalil kenan. Yana tahowa riƙe da wayar shi iPhone X Max. Hankalin shi na kan wayar. Minal ta taho riƙe da cup na champagne. Suka kaura lemu ya zube a jikin shi. Zai yi masifa ta ɗago. Idanuwansu ya haɗu a tare. Bakin shi ne ya sarƙe iya ya ma kasa furta koda e. Gabanta ne wata irin faɗuwa, ta yi saurin sunkuyawa da kanta a ƙasa. Murya a sanye ta ce, "I'm sorry." "It is okay." Ya faɗa a gaggauce ya bar wajen. Sauƙi ajiyar zuciya ta yi a ranta ta ce yana da sauƙin kai. Friends ɗin shi ne ya ce maza maza ya je gida ya dawo. Zai je gida ya dawo. A mota tunanin yarinyar ma yake. Yana so ya tuna inda ma ya san wannan yarinya, but she is gaskiya kyakkyawa ce ta bugawa a ƙarshe. Har ya isa gida da tunaninta a ransa, ya yi wanka ya sake shiga cikin blue shadda, ya yi kyau sosai. Minal ta ga dawowarsa, a ranta ta ce wannan akwai ɗaukar wanka. Ta ci gaba da harkokin gabanta, ta sha rawa ita da Afara. Kallo ya koma kansu ana ta musu liƙi, masha Allah, Khalil ta burge shi matuƙa. Ya shiga liƙa musu 500 500 sabbi fifil fifil fifil, kana kallon su zaka ce daga kamfanin kuɗi ne yake aiki. Wurin rawa takalmin ta ya murɗe, ta tafi za ta faɗi, ido ta rumtse tana jira ta jima ta ji ta a ƙasa. Khalil ya riƙe ta. Jin an riƙe ta, ta buɗe karab idanuwan nashi ta gani. Dukkaninsu sun ji faɗuwar gaba a lokacin. Habib ne ya taso ya zo ya janye ta, shi a dole kishi. Khalil ya taɓe baki with "I don't care" mana ɗin nan. Yana driving za su koma gida, abokin shi Hanif da ke gefe ya ce, "Ko dai son yarinyar nan kake ne?" Dariya ya ce, "Baka da hankali, me zan yi da ƙwaila?" Hanif ya kwashe da dariya ya ce, "Kai fa baka da mutunci in ka tashi yin rashin mutuncinka." "Ai gaskiya na faɗa, kawai dai ta burge ni." "To, ni ina so." "A wasa dai kake, wannan me ta sani? Irin su idan suka girma zo zo za a raɗa maka abin da za su aikata. Zo na raɗa ma idan suka girma yadda za su kasance." "A kai faɗan iska ne," cewar Khalil. Suka yi dariya ga baki ɗayansu bayan ya faɗi wannan maganar. Washe gari dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Mubarak da Nusaiba, Hafiz da Hafiza. Jama'a an taru, gidan Baffa cike yake da al'umman Annabi. Minal ta sha ankonta na yinin biki, ta yi kyau sosai. Yan uwa da abokan arziki ana ta shiga da fice irin da yadda ana taron aure. Da daddare aka kai amare gidajensu. Hafiza Chiroma Street, Nusaiba Mafias Quarters. Gidajensu sun haɗu babu ƙarya domin gida ne na gani na faɗa. A daren jirgin su Dadi ya ɗaga zuwa babban birnin London. Yana da important aiki a ofis ranar Monday in Allah ya kai mu. Al'amin ya je ɗaukar su a airport. Twins na ganin shi suka fara washe baki da murna da miƙa hannuwa alamar ya ɗauke su. Ya ɗauke su yana ta yi musu wasa. "Dadi, ya hanya?" A tare suka amsa, "Lafiya lau." Dadi ya ce, "Ya muka bar Makka?" "Lafiya lau." "Ya jarabawa?" "Jarabawa alhamdulillah." Gidan tsaf. Al'amin ya sa mai gadin gidan ya share, ya yi odan abinci ya jera akan dining table. Anti da Dadi sun ji daɗi suna ta sa mishi albarka. Ya yi murmushi, shi ma ya ji daɗi, yana son kyautata wa mutane, musamman masu kyautata mishi a rayuwa. A haka rayuwa ya ci gaba da tafiya har aka samu sati ɗaya ya wuce. A yau Al'amin suka kammala jarabawa su, sun samu hutun sati 2. Fadi ya ce zai yi missing ɗinka, abokina. Al'amin ya yi murmushi ya ce, "Kaga ni ko ma ba zan yi ba."
Burina na je na ga little sister ɗita. Ai wallahi faɗa kake, ko ni maƙiyinka ne dole sai ka yi kewata. Balle kai masoyi. Suka ji muryar Farda daga baya. A tare suka juyo suna kallonta. Ganin idon Al'amin a kanta, ta sunkuyar da kanta ƙasa, gabanta na faɗuwa. Yanayinta da yanayin shigarta zai tabbatar maka yarinya ce mai natsuwa. Cikin sanyin murya ta ce, "Sannunku." "Yauwa," Fadi ya amsa cike da sakin fuska. Al'amin kuwa hannu kawai da ya ɗaga mata. A ranta ta ce, "Sarkin miskilanci." Tana jin son shi na bin duk wani jiki, jini da tsoka na jikinta. Fahad da Farda ke hirarsu. Al'amin bai saka musu baki ba, hankalinsa na kan waya yana chatting da Minal. A cikin hirarsu ya ji tana cewa gobe za ta wuce Lebanon, za ta tafi, za ku tafi ku bar ni, to ba za ku tafi ku bar ni ne kaɗai ba. Kai me yasa za ka tafi? Kai me yasa ba za ka tafi ba? Baba ya ce na zauna ma hutu ba shi da yawa, kar na tafi. Ayya Hausat. Sai ka zauna ka yi mana gadin makarantar kawai. Al'amin ya faɗa cikin sigar tsokana. Farda bata san sanda idanuwanta ya lumshe ba. A duniya babu abin da take jin daɗinsa kamar muryar Lamin. Bata ƙi ta kwana ta wuni tana jin muryarsa a kusa da ita ba. Ta san za ta yi kewar shi cikin sati 2n nan ba kaɗan ba. Hirar business suke da Daddy, wayarsa ta yi ƙara. Babba ke kira, ya ɗaga. "Hello Babba, ina wuni?" "Lafiya lau Aminu, ya aiki?" "Alhamdulillah. An gama exams ko?" "Eh Babba, dama kira na ce maka ma ba sai ka zo ba. Hutun sati 2 kan ai babu yawa. Yayyanka har ma suka gama ma ba sa zuwa hutu, balle kai da a gida ma kake." Kamar an buga mishi guduma a kai haka ya ji kanshi ya sara. To kaɗai ya iya furtawa. "Allah ya maka albarka." Murya a raunane ce, "Amin." Ya kashe wayar jikinsa a sanyaye. Idanuwan shi sun koma ja tsabar ɓacin rai. Ka yi haƙuri Aminu, kai dai kanka mayar da hankalinka kan karatunka. Wata rana da kanka za ka je. Daddy ya san maganar da Baffa ya masa. Dan ya faɗa mishi ma kanshi kawai dai yayi nodding, ya tashi kawai ya shiga ɗakin. Minal ta darji kuka da ta ji ba zai zo ba, sai da Ummi ta yi mata jan ido sannan ta daina yi musu kuka a gida. Gidan Nusaiba can ne wurin zuwanta yanzu, every weekend tana can. Nusi na koya mata kwalliya da girke-girke na zamani. Ta dawo makaranta ta watsa ruwa, ta saka doguwar riga, ta yi simple makeup, ta ɗauki gyalen riga ta yafa, ta yi kyau sosai. ‘Yar ƙaramar jaka da ta zuba kayanta ta ɗauka. A falo ta samu Ummi. "Ummi, zan tafi gidan ya Mubarak." "To a dawo lafiya, ki gaishe da Nusaibar." Za ta ji. Sai da ta fara biyawa sashin Mami. "Mami, ina wuni?" "Lafiya lau Minal. Zan tafi gidan ya Mubarak." To ki gaishe su shikenan. Allah ya kai ki lafiya. Za su ji. Amin. Direba ne ya kai ta. Da sallama ta shiga tana faɗin, "Anti Nusi?" Oyoyo. Turus ta yi ganin wanda ke zaune a falon gaban ta faɗi. Ya hakimce kan kujera sanye cikin riga da wando, ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana danna waya. A hankali ya ɗago, idanuwa suka sauka a kanta. A ran shi ya ce, "Me ya kawo yarinyar nan?" Ba tare da ta tanka mishi ba ta wuce ciki. Ɗakin da take sauka ta shiga ta ajiye jakarta. Nusaiba ta fito daga kicin tana faɗin, "Sai na ji kamar muryar Minal." Minal ya nanata sunanta a ran shi. Daga ɗaki ta fito tana faɗin, "Ni ce antina." Ta yi hugging ɗinta. "Ni kam na ce, na ji muryar ki dama. Ya su mami da Ummi?" "Suna lafiya lau, suna gaishe ki ma." "To ina amsawa." A ina amsawa sosai. Me kike girka mana ne? Na ji gidan ya ɗauki ƙamshin daɗi. "Tuwo ne da miyar egushi." "Tuwo da ranar nan anti?" "To ya na iya, yayanki ya ce shi yake so. Dama ya Mubarak akwai son tuwo." Ta faɗa tana ta dariya. Khalil ne ya katse su ya ce, "Wai dama mara kunyan yarinyar nan ce?" Baki ta murguɗa ta ce, "Anti Nusi, dama mara mutuncin yaron nan ne? Ni zan fasa bakin yarinyar nan." Ta riƙe ƙugu ta ce, "Lallai ma. To, faso mu gani." Dariya ta bashi yadda take girgiza jiki. Nusaiba ta ce, "In ba ma Minal da Khalil ba, wato ku ba kwa zama a inuwa ɗaya ko? Duk kuka haɗu ma sai kun yi tsiya ko? To ai shine ma ke shiga hanci na." Ta faɗa da shagwaɓa tana turo masa baki gaba. Shagwaɓar tata ta burge shi, ya yi murmushi ya girgiza kai kawai ya ce, "To a fiyato ne mana in za a iya." Hararan shi ta yi. Nusaiba ta yi dariya ta ce, "Mu je kicin ki taya ni haɗa abinci, kin ji ko?" Ta bi bayan Nusaiba, ya bi bayanta da kallo ya ce, "Sarkin tsiwa." Fadda ta tafi da kewar Al'amin ba kaɗan ba, domin zan ce Al'amin shi ya ji haushin rashin tafiyansa, amma da ta san cewa ba zai tafi ba kuma za ta samu damar haɗuwansa da ita, haƙiƙa za ta ci gaba da zama tana jiran shi.
Iyayenta da 'yan uwa sun yi farin cikin ganinta ita ma. Asalinta 'yar Lebanon ce, mahaifinta hamshaƙin mai kuɗi ne a can. Matar shi guda ɗaya, su huɗu ne gidansu, yayyanta biyu maza, ƙanwarta ɗaya mace. Anti, bara mu dakata a nan, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na gaba. Mu dai haɗu a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.